To ya aka yi rubuta miki "I love you"?
Kakana ba abokin wasa na ba ne, ba zan iya sa sunan shi a haka ba.
Abokin wasan ki?
Shin kuma kun kasance cikin masu aikata binciken waya a zamantakewar aure? Ko kuwa kun taɓa gani ko jin wanda ya taɓa aikatawa? Ku biyo mu don ganin me muke ɗauke da shi.
Duk yadda mace take da nutsuwa, take da kamun kai, take da kamala da sanin ya kamata da kiyaye mutuncin aurenta da sauransu, sai kin samu wani fitinanne.
Mafi jin daɗin rai shine kai sa'ar son wanda yake son ka da gaskiya. Soyayya tana da daɗi inda gaskiya, tana da daɗi inda yarda da amana, tana da daɗi in har masoyan biyu sun amince cewa duk rintsi da rashi suna tare da juna. A cikin zamantakewar soyayya sai da ƙauna, yarda da kuma amana. Amma muddin aka ce akwai zargi, to fa zamantakewan ya riƙa samun tangarɗa kenan a tsakanin masoyan. Idan ku akwai fahimta da ƙauna ta tsakani da Allah, to zamantakewan kan yi tasiri ta yadda zai yi wahala a ce wani zargi ko waswasi ya samu gurbi a cikin zamantakewar tasu.
Haka nan kwatsam ya zo ya ce zai ƙara aure. Ya kike gani?
Akwai farigima.
To in ba ta da wannan haƙurin, ba ta da wannan iya danne kishin nata, to kin ga daga nan an samu baraka.
Yawan wannan bala'i da ya tunkaro mu, musamman a arewacin ƙasar nan, na mace-macen aure, yana da alaƙa da rashin tarbiyya da kuma a laifin iyaye na sakaci.
Rashin tarbiyya shine ginshiki, kusan shine backbone na rashe-rashen na mace-macen auren raki da ke faruwa.